Lalacewar waya ko kuma kwamfuta yana kawo ka rasa fayil masu matuƙar muhimmanci. A cikin wannan bidiyon na zo muku da hanyoyi guda uku, kuma in ce hanyoyi guda uku da ake iya ajiye fayil, wanda zaka ajiye fayil online ba tare da kayi amfani da device ko kuma irin su memory na kan waya ko kuma memory personal external memory wanda zaka yi amfani da shi ka ajiye dukkan wasu fayil, domin wani abubuwan suna iya lalacewa inda ya kasance device ne, amma inda ya kasance ka ɗora sa kan online, to hakan zai saka wa'innan su zamo safe. Ga application guda uku wanda za su taimaka maka wajen wannan. Na farko shine nan akwai Google Drive. Google Drive yana da matuƙar muhimmanci ka riƙa ajiye file ɗinka akan Google Drive, yana da free storage. Sai kuma Dropbox. Dropbox shi ma yana da free plan inda zaka iya ajiye dukkan wasu file, idan suka wani mataki kuma zaka yi upgrading. Na biyu kuma, na uku shine nan OneDrive. Dukkanin su zaka iya ajiye kowane kalar file ne, hotuna ne da dai sauransu, wanda ba su baka matsala ba idan har ya kasance cewa ka zo kana neman su wani lokacin. Kuma sannan idan kana so kalli bidiyon yadda ake amfani da su, sai za ka iya zuwa YouTube channel ɗin mai suna Ibrahim Tech domin kalli cikakken bidiyon. Kar ka manta ku follow ɗin mu, kuma sannan ku yi like. Idan kuna da so a yi muku wani bidiyo akan wani abu, kar ku manta ku yi following ɗin mu, kuma sannan ku yi mana bayani a comment section. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan. Wannan shine Google Drive. Yanzu zamu nuna muku kaɗan daga cikin yadda wannan Google Drive ɗin yake aiki. Da zarar ka shigo shi haka, ko kuma bari mu je Play Store mu muku download na application ɗin mai suna Google Drive. Kamar haka. Za mu sa Google Drive. Gashi nan ya fito, Google Drive. Yauwa, kamar yadda gansa a nan a Play Store, to haka za ka yi download ɗinsa. Bari ga mutane ne wanda suke download ɗinsa. Kimanin an yi download ɗinsa kimanin sau biliyan 10. Yauwa, gashi nan, zan yi open ɗinsa. Da zarar mun yi open ɗinsa, ga nan ka gani babu wani hoto ko wani abu da muka saka. To a cikin wannan bidiyon zamu nuna muku yadda za mu saka hotuna da dai sauran abubuwa da dama a cikinsa. Da fara abin da zamu yi, zamu taɓa wannan plus ɗin. Da zarar mun taɓa wannan icon ɗin na plus ɗin, sai mu taɓa upload kamar haka. Da zarar mun sa upload, to za mu tafi zuwa wajen hotuna haka, ba audio ba, hotuna, image. Kai tsaye da zarar mun zo, sai mu zo wannan open background ɗin nan haka, sai mu taɓa shi haka, background ɗin nan. To yana da hotuna masu muhimmanci da za mu yi mai da su a ciki kamar haka. Kamar haka zai mu yi selection na dukkan wasu hotunan da za mu ɗora a kai. A yanzu ga mun yi selecting na hotuna guda 64. Za mu yi selecting ɗin da sa to wannan ɗin Google Drive ɗin kai tsaye. Ga shi nan mun yi selecting ɗinsa. Ga nan mana location ɗin folder da zai saka mana shi. Kawai za mu yi uploading. Da zarar mun yi uploading, to zai fara preparing to upload. Yawwa, to ga shi yana preparing. To a wannan tsarin a hakan nan zamu iya ɗauko kowane bidiyo ne ko hoto ko ma dai menene mu ɗora akan Google Drive ɗinmu cikin kwanciyar hankali. Ga shi yana hawa. Amma sai dai wannan Google Drive ɗin yana amfani da Wi-Fi ne. Zai ƙoƙarin jiyan kashe amfani da Wi-Fi sa. In kunna masa kawai ya mani wannan, ya amfani da data ta domin yin uploading. Ya change setting kamar haka. Ina ma yake? Yawwa, gashi nan na kashe shi kamar haka. To gashi nan hotuna ne dai, gashi nan har sun fara tafiya suna running. To waɗannan hotunan ko da yaushe idan na dawo zan iya mai da su cikin kwanciyar hankali ba tare da na samu wata damuwa ba. Amma dai ga waɗanda suke bayan su, to ko dai ba amfani zan yi da ku ba. Wannan ga nan su ma sauran file da suke wannan. To ka ga su wajen guda 64, ga su nan suna uploading da kansu. Yawwa, yan uwa, mun gama amfani da wannan application ɗin mai suna Google Drive. Yanzu kuma sai mu je Dropbox. Sai mu je Dropbox shine na gaba.
Dropbox gashi nan. Yawwa, ga Dropbox a nan. Yawwa, kaga shi ma kamar yadda wacce yake tsari, shi ma haka yake da tsarinsa. Yawwa, trusted by 70 million users. Gashi nan, shi ma dukkanin sai ma za ka iya uploading da kowane kalar file ne a cikinsa cikin kwanciyar hankali. Ga shi ma ba nauyi ba ne da shi. Na gaba kuma shine OneDrive. OneDrive dama guda uku ne. Na gaba shine OneDrive. Kamar haka mun yi searching na OneDrive, ga shi nan OneDrive booking, ga shi. OneDrive shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description domin yi amfani da shi. Yawwa, kar ku manta ku subscribe, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.